Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Akalla 'yan takara 20 a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe a jihar Kano aka samu suna shaye-shaye a gwajin da hukumar NDLEA ta yi musu. In jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta baranta 'yan takaranta a zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa da amfani da miyagun ƙwayoyi. Dan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa ya zama dole a kori Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC.
Gargaɗin APC tare da Ganduje National Chairman. Ya Allah, ka tura Ganduje daga kan National Chairman, saboda idan ba a ture shi ba, to mu muna nan da annobar siyasa.
Da wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kalla 'yan takara 20 ne a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe a jihar Kano da aka samu da suna shaye-shaye a gwajin da hukumar NDLEA ta yi musu. Kwamandan hukumar ta NDLEA na Kano, Abubakar Idris Ahmed, ne ya tabbatar da haka ga jaridan Daily Trust a ofishinsa. Ya ce wasu daga cikin 'yan takarar gwajin ya nuna cewa suna shan codeine da ganyen wiwi. Masu neman takara 20 da jam'iyyar NNPP ta gabatar, gwajin ya nuna suna shan miyagun ƙwayoyi, kuma ana ci gaba da gwajin. Sai dai ya ce babu mace a masu neman takarar da gwajin ya nuna tana shan ƙwaya. Ya ce iya jam'iyyar NNPP ce ta gabatar da masu neman takara domin gwajin shan ƙwaya, a yayin da ake shirin mika sunayen 'yan takara ga hukumar zaɓe. Hukumar zaɓe dai ta sanya ranar 26 ga watan Oktoba domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta barranta 'yan takaranta a zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa da amfani da miyagun ƙwayoyi. An samu rahoto a safiyar ranar Laraba da ke zargin wasu 'yan takara 20 da amfani da miyagun ƙwayoyi, ciki har da codeine da hodar iblis. Jaridan The Guardian ta wallafa cewa a martaninsa, shugaban jam'iyyar NNPP a Kano, Hashim Dungurawa, ya bayyana cewa zai yi wahala sosai a samu 'yan ƙwaya a cikin su. Shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano, Honorable Hashimu Dungurawa, ya shaidawa Legit cewa dukkanin 'yan takaranta nagartattu ne masu ilimi. Ya bayyana cewa jam'iyyar bata da 'yan ƙwaya, ballantana har ta kai ga basu takara shugabantar jama'a. Jam'iyyar NNPP a Kano ta ce tsarin Kwankwasiyya na tafiya ne a dogoron samar da ci gaba da ilmantar da matasa domin samun rayuwa mai inganci. Dr. Hashim Dungurawa ya bayyana hakan ne a Kano, ya kara da cewa duk wanda ya san Kwankwasiyya ya san kullum fafutuka take kan ilmantar da jama'a. Ga Ɗan Bilki Kwamanda.
Muna ba mutanen Kano, wallahi azimu, babu mafita illa yanzu idan Barau ya zo mu zaɓe shi. Kuma ina gargaɗin APC tare da Ganduje National Chairman. Ya Allah, ka tura Ganduje daga kan National Chairman, saboda idan ba a ture shi ba, to mu muna nan da annobar siyasa, domin suna nan a team ɗin nan nasu cewa sai wannan team ɗin nasu. Kaga ma'ana ba za a ban mu Barau gwamnan Kano don mutane su sha roman demokuraɗiyya ba. Shi yasa muke son a bashi ambassador, in ya so a kai shi Finland ko a kai shi can Jamaica da sauransu, ije can ya ambassador.
Kwamanda, kwanan nan ina bincike bincike na gano ko na jiyo wata muryar ka lokacin kafin ma a ce ga Ganduje zai zama shugaban jam'iyyar APC. Kana cewa abin alheri zai zo arewa, arewan ma jihar Kano, jihar Kano.
Gaskiya ne.
To na ci karo da wannan.
Ai ka yi kyakkyawan zato ga ɗan adam. Amma yanzu abin da ike yi ba za mu yi masa kyakkyawan zato ba. Ba yanda za mu Ka san wani abu?
A bakin ka kusan fa aka fara Wannan
Yanzu magana da ake kwanaki da na ce Professor Abdullahi Pakistan mataimakin shugaban ƙasa ne ibashi, wallahi azimu, wallahi azimu, wallahi azimu, sau uku Ganduje bai san an ba Pakistan shugaban alhazan Najeriya ba. Amma ɗan koransa Ali Baba da ya saba ƙaryace-ƙaryacensa, sai je ina faɗa yan fage, ina faɗa duniya, har wani ƙasar ɗin bidiyo na wofi yayi, wai Ganduje Allah ya saka masa da alheri. Wallahi al'azimu, Ganduje bai san an bayar ba. Shi kuma Ali Baba dama duk ina banza take, to dama ina wajen tare da shi da wannan ɗan Kumbotso ɗin nan, wane ne, ba kwana, su ne ‘yan koren Ganduje, duk inda yake suna nan tare da shi. Amma in gaya ma gaskiya, yanzu wallahi duk wanda zai mana kafa ungulu a Barau kai ya zama gwamna, sai mun saba da shi.
Wai ta ka gano cewar ba
Wallahi har yanzu ba zai yi shi ba, wallahi ba zai yi Barau ba.
Ganduje?
Kai, ni nake gaya maka abu fa. Ka san ina da kunnuwa na ji, wallahi ba zai yi Barau ba. Don haka mu mutanen Barau za mu shirya. Kuma dole yanzu so muke a sauke shi, a zo a zaɓi shugabanni na jiha, a zaɓi shugabanni na local gama, a zaɓi shugabanni na ward. Amma ina tabbatar maka maganar delegate mu yarda da zaɓen su a ce su za su zaɓi Barau ƙarya ne. Sai da duk abin da za a yi a cikin jam'iyyar APC.
To ya za a yi zaɓen?
Zaɓen za a yi tinke. Idan aka yi tinke, Barau zai kai labari saboda mutane suna son Barau saboda mutunta.
To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.